Ga wani bawan Allah, Alhaji Aliyu Gambo, ya ba da naira 10,000 sadaka ga mabukata, a sa mahaifin shi a cikin addu'a. Allah ya gafarta ma mahaifin shi, kuma kai ma Allah ya saka maka da alheri. To sannan kuma ga wani taimako daga wani kasuwan jikin masallacin Sultan Bello, ya ba da 20,000 a ba masallaci. Allah ya saka mishi da alheri. Wannan fa, to ai sai a karanta shi. A ba addu'a ba, sadaka, sadaka da zakka, inna masadaqatu lil fuqara. To kamar yadda muka sani, muna karanta wannan sura, mun zo ta, Suratu Hud. Wannan sura tana koyar da tauhidi, bauta wa Allah shi kadai. Tana kuma koyar da cewa annabawa da Allah aiko da manzanci, kuma mutane sun karyata su, Allah na halaka su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labarin wa'annan mutane bai san shi ba, kuma ga sha zo da shi, wanda ya nuna cewa wannan Qur'ani ba ƙaƙashe ba, daga Allah yake. Yana ƙara tabbatar mana da manzancin Annabi alaihi salatu wassalam. To yau aya ta 119, Allah yake cewa: "Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida." 18, 118. Allah ke cewa da Allah yana so, da ya saka mutane al'umma ɗaya, yani ahlu dinin wahid, suna kan addini ɗaya, wa huwa islam, da ya mai da kowa musulmi. Walakin lam yaj'al al-kull alaihi, ko lam yaj'al al-kull alaihi, amma bai saka dukkan mutane akan wannan addini ɗaya ba. Me yasa? Li adami mashi'atihi dhalika al-ja'l, domin Allah bai niyyar saka wannan abu a cikin wato abin da ke buƙata ba. Bai so mu zama dukkanmu musulmai ko dukkanmu kafirai, a'a. Akwai wani abu da Allah yake yana jarabawa, wani suke jarabawa ya ga wa za su ci jarabawa ya ba su aljanna, wa za su faɗi a wannan jarabawa ya sa su wuta. Haka Allah yake so, haka yake so, kuma yana aikata abin da yake so. Allah ce: "Wala yazaluna mukhtalifina fi din." Saboda haka mutane ba za su gushe ba suna samun saɓani addini, bi an yakunu ala adyan shatta, su kasance akan addinai ga sunan daban-daban, ma baina yahudiyin wa nasraniyin wa majusin wa mushrik wa muslim. Za ka ga wani Yahudi ba Yahude, za ka ga wani Nasara wato Kirista, wani majusi, wani mushrik kawai bai ma da wani abun bautawa sai dai gumaka, wa muslim da kuma mai miƙa wuyan shi. Li kullum min ha'ula dinun. To kowane a cikin wayannan mutane suna da addini, min hadhihi al-adyan, daga cikin wannan addini. Wa kullu man, ya ce li kulli min ha'ula'i dinun min hadhihi al-adyan qad ikhtalafa ahluhu fihi. Don a ɗauke Yahudawa, su kansu ma sun rarrabu, Nasara sun rarrabu, musulmai sun rarrabu, su kansu mushrikai ba wani saniya yake bauta, wani kuma wani abu yake bauta. Ga su nan dai mutane a addini ɗaya ma ga shi nan an rabu kaca kaca kaca, ga su nan mutane. Aidan ikhtilafan kathira, saɓani mai yawa. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, an rawaito hadith daga Abu Hurairah, Annabi ke cewa: "Iftaraqat al-yahud", lalle Yahudawa sun rarrabu, ala 71 firqa, sun rarrabu ƙungiya ƙungiya har 71, واثنتين وسبعين فرقة ko أو 72 ko 72 فرقة. وستفترق أمتي على 73 فرقة. Saboda ka al'umma ta sa, yani nan gaba za ta rabu akan ƙungiya 73. 72, cikin 73 nan 72 finnar, ‘yan wuta ne, wa wahidatun fil janna, ɗaya kawai ce za ta shiga aljanna. Yana ke kira firqatun najiya. A musulman ma za a fi rabuwa Rabuwan da ya fi na Nasara da Yahudu yawa. Domin shi musulmi ya tashi lalacewa, lalacewan shi ba kyau. Kun ga Yahudu sun ce wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Nasara, Yahudu ba za su taɓa yadda su bi addinin Kirista ba. Suna ƙawancen duniya da maslaha, amma addinin su ba Yahudi bai yadda har abada. Shi har yanzu Isa alaihi salam har yanzu wurin shi kazzab, makaryaci ne, yazo yana cewa shi annabi ne. Ba annabi bane, ba shi ne Almasihu ba. Ba su yadda ba, kuma suna nan riƙe da addinin su har yau. Yau in ka je Isra'il ran Asabar kana so ka ci annan biredin nan da yake kumbura, ba za ka samu ba, sai dai wanda yake ba a same shi yeast, wanda bai kumbura. Suna nan riƙe da addinin su. Duk wani abu da Yahudi za su yi, akwai wani abu kuma. To su kuma Nasara su ma ba za su yarda da addinin Yahudu ba. To amma musulmi fa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tattabi anna sanana man kana qablakum hadwa quddin bi qudd shibr bi shibr walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Musulmi zai koyi da ahlul kitab, zai koyi da Nasara, zai koyi da Yahudu, kuma dama yana da nashi maguzancin shi. Kun ga shi ya haɗa sharrin duk da ke cikin wayancan, kuma ya zo ya ƙara nashi. To ya za a yi ba za mu fi rarrabuwa ba? Yahudu aibinsu ghairil maghdubi alaihim, Allah ya fushi da su domin sun san gaskiya yadda take, amma bata dace da maslahar su ba ta shugabanci. Hasadan min indi anfusihim, hasada don suna son shugabanci, ba su wani shugabanci sai su. Saboda haka sun san gaskiya, tunda ba sunan shugabanni ba, ba su za a bi ba, sai suka bijire ma gaskiya. Saboda ka su maghdubun alaihim, Allah ya fushi da su domin sun san gaskiya suka kibi. Su kuma Nasara wala dallin, ba ilimi ba ne, bata ne. Kai su sun yi inkari ma, sun ce ba za ka kusanci Allah da doka ba, kawai imani ne, in kai imani shi kenan. Shi yasa kuka gani ba abin da ba su yi. In kun ga abubuwan da suke a coci, wani abun ma sai ka rasa menene, dariya za ka yi ko kuka. To duk abin da Bayahudi yake yi na barna, duk abin da Nasara yake yi na barna, sai ka samu musulmin da ya yi shi, sai ka samu. Shi yasa za mu fi yawa a rarrabuwa. To amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duka wannan rabuwan dukan shi ƙungiya ɗaya ce kawai take kan gaskiya. Dama Allah ya gaya mana a suratul An'am, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Wayannan da suke rarraba addinin su su zama ƙungiyoyi, kai Annabi alaihi salatu wassalam baka cikin su a wani abu. Innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. In an rarrabu, ba ruwan Annabi da wannan rarrabuwanku. Kuma mutum da sauƙi, kada ka yadda malamin da ke gaban ka ya ruɗa ka, ka ce to ai ya tsufa ko ya ga duniya ko ya ga wannan. Kakka ga gemun mutum fa, gemun mutum a jikin shi ne, amma ran mutum ɗanye yake kamar jariri. Rai ɗin ɗanye yake, wannan jikin ne kawai. Domin Allah ya ɗora shi a hubbul riyasa, komai tsufan shi na son girman, yana son shugabanci. In komai aka ɗora shi a ran nan, in ran nan tana nan ba ruwanta da jikin. Domin wani zai ce a'a, to ya za a yi mutum ya tsufa ya haka kuma ya ƙarya? Aiwa, mutum ya tsufa haka kana ganin kamar yana ganin kabarin shi gobe gobe, amma duk da haka yana fatan ba zai mutu goben ba, zai ƙaryar. Ya sani. Saboda kakka ruɗu. In kana son ka san kana cikin wannan ƙungiya da za ta tsira ranar tashin kiyama, wayannan nassi ne Allah ke cewa Annabi, Duk wanda suka raba addinin su suka zama ƙungiyoyi daban-daban daban, kai annabi ba ruwanka a cikin su na komai. Saboda haka ƙungiya ba ta, mutane musulmi ba sa rabuwa sai wani ne zai shigo da wani abu. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce mishi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula wa tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. A wannan aya annabi ya ja layi haka a ƙasa, ya ja layi suna gani. Sai kuma a gefen wannan layin daman shi da hagun shi ya ja wasu layuka. Shin ya ja su ne su ma tsaye ko ya ja su ne haka kamar bille? Allahu alam. Amma dai ga layi ɗaya tsakiya. Wannan annabi ya ce wannan hadha siratullahi almustaqim, wannan shine hanyar Allah daidaitacciya. Wayannan hanya kuma subul, hanyoyi ne, akan kowace hanya akwai shedan yana kira zuwa gare ta. Kaga ya ba mu yadda zaka gane wayanda suka jaka ka bi wannan hanya, ka duba ainihin wane ne shugaban da ke kira zuwa wannan abun. Domin kowace hanya ka bi, in ka ce ni ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, a ƙarshen wannan wa ke kira? In ba wanda annabi alaihi salatu wassalam ya ce a bi shi ba, to tabbas shaidan ne, tabbas shaidan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna mutane uku ne kawai za mu bi su, su ma don suna bin juna, su kuma suna bin shi. Khairun nas khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Imran bin Hisan ya ce la adri adhakara ba'da qarnihi qarnayn aw thalath. Duk abin da kake yi ka tambaya, shin haka sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'in suke yi, ko wani ne bayan su ya kirkiro abun har kuka jingina kanku zuwa gare shi? In wani ne bayan wayannan qurun salat al-mufaddala shine aka jingina ku, ko suna ne kuka jingina zuwa gare shi, to ya zama ku shaidani. Dole hanya zuwa Allah ta zama miƙe a tsaye, kuma dole hanya zuwa Allah ta zama ta zo muna ta hanyar da ba za mu ɓace ba, ko ba za ƙarya ba za ta shiga ba, domin Allah ya ce zai tsare addinin shi hanya mutawatira. Shi yasa in kana karanta Qur'ani bi kulli riwayatihi wa qira'atihi, Qur'ani duka bai zama Qur'ani sai ya zama mutawatiran, an ruwaito shi ruwaito wanda bai yiwuwa ya zama akwai kuskure. Hakanan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo kai tsaye, malami bayan malami, malami bayan malami, har aka zo wani karo malaman hadisai suka ce kai, daga yanzu kada wani ya sake karambani, la ya tajasaru, kada ya karambani ya ce zai inganta hadisi, domin sharuɗan inganta hadisi sun gushe, sun gushe. Amma har yanzu akwai suna yi, har yau ɗin nan wani zai yi. Fiqihu kuma Allah ne ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun litafaqahu fi din. A ji akwai addini a fahimce shi, kuma Allah ya fitar da malaman nan suka yi shi a wani lokaci. Cewa shi faqihi ba ne, domin sharuɗan zama faqihi cikakke ya gushe. Amma har yau wani shi Malik ne, shi Abu Hanifa ne, ya fito ma mutane da hukunce-hukunce. To saboda haka ka tambayi kanka, ni wani ɓangare nake, wani shi'a nake, wani firƙa nake, abun nan da muke yi waye a samanta da yake kira zuwa gare ta? Shine zai baka ansa ko kana cikin firqatun najiya, wannan firqa wadda za ta tsira wurin Allah gobe. Sannan me bambanta ni da wanda bai yi? Me bambanta mu? Domin baka zama wani ɓangare sai ka bambanta da ɗan uwanka a wani abu. Akwai wani abu da kuke yi da wancan ba sa yi. Shi wannan abun da kuke yin to kuma wa ya ce a yi shi? Wa ya ce a yi shi? In ba an ɗauko shi ba ne Daga wayannan lokutan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a yi koyi da su, to shaidani ne. Yadda ka gan shi da salihanci, misali mu musulmi mun yarda cewa Isa ba ɗan Allah ba ne, mun yarda haka. Kuma muna ganin kafircin a ce Isa ɗan Allah ne, muna ganin haka. To amma yanzu za ka iya ganin Papa Roma gashi tsoho mutum ma ko dan ibada ko aure baya yi dan ibada, ga tausayi wani abubuwa yana abubuwa gashi nan, kuma da dare kullum suke gurfane suna ta addu'o'insu abubuwa. Amma kai musulmi tun da kai ka san ga halin da yake ciki, tsufan shi ba shi ne zai sa Isa ya zama ɗan Allah ba. Ko tsufan shi zai sa? Ibada shi za ta sa ya zama? A'a, nassi zai sa. To haka kai ma shehun ka da kake gani ya tsufa yana ganin yana kan Allah, a'a, ba shehun ka zaka duba ba, akan me yake? Wannan abin da yake kai an ɗauko shi ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka za ka gane. Shin wannan yana mana gaba ɗa'a? Kun ga an ce fiqhu, al-fiqh shine al-ahkam الشرعية العملية المكتسب من أدلتها التفصيلية. Hukunce-hukuncen shari'a na aiki, duk ibadar da za ka yi da harshenka za ka yi ko da gaɓoɓinka za ka yi shine fiƙihu. Amma inda zuciya ne shi kuma sai koma usuluddin aqida. In zuciya ce aqida. Amma fiƙihu ana nufi duk aikin da za ka yi, alwala, sallah, duk wata ibada na kusantan Allah shine fiƙihu. To yau mutum ya zo ya ɗora ka kan ibada, ya ɗora ka kan ibada, sai ka tambayi wannan ibadan daga ina ka ɗauko ta, daga magabatanmu? A'a, sai karanta maka wata aya ko ya kawo maka hadisi. To kaga shi ba magabaci ba ne, kuma yana so ya maka fassaran aya, yana so ya maka fassaran hadisi ba kan yanda magabata suka fassara ba. Sai ya zo ya ɗauko maka wata ibada ka dinga yi akan wannan aya, ka dinga yi akan wannan hadisin, alhali magabata ba haka suka yi ba. To kaga wannan mutum ya zama maka shaidani. Ka tambayi kanka, ka ce mu yi kaza, wa ya ce a yi? Ya za a yi ga a'immatul fiqh, wani malamai shugabannin fiqihu, jigajigan fiqihu ba su ce ba, kai ka ce. Ya za a yi jigajigan ƙurra na Qur'ani ba su ce aya ga ana karanta ta haka ba, yau kai ka ce za ka karanta ta? Ba zai yi ba. Dole sai an bi magabata. Saboda haka kai wa kanka hisabi, ba sai mun ambaci yanzu muna fama da mutane daji da ba su fahimci ma addini ba, su ba mu son wannan tanabuz bil alqab, wa kira wane dan wane dan wane, ba mu son wannan. Dukkan mu musulmai ne, amma kai makanka hisabi, domin lasta minhum fi shay'in. Wallahi ka je ma annabi wani dan ƙungiya kaza ne, dan kaza ne, dan dariƙa kaza ne, dan wancan kaza, annabi ba ruwan shi da wannan shirman. Annabi huwa ala sunna, ala millati Ibrahim, ba ruwan shi da rabe-rabe. Annabi zai ce ba ruwana. Akwai wa'anda ya ce ƙananan sahabbai na ne za a zo kautsar, inna a'tainaka al-kautsar, za su zo shan tafki wanda in mutum sha ba zai sake yin kishura ba har abada. Shi da ruwa sai dai marmari, shi da ruwa sai marmari. Za su zo sha bayan sun tsallake hisabi, musulmai ne, an tsallake sirat, an zo shan ruwan tafki. Wurin shan ruwan tafkin nan ne kuma za a zo a gargada su kamar yadda ake gargada a raƙumma mala'iku. A wayan nan ku zo nan, ku zo nan. Annabi yana ce na san su, na san su, ƙananan sahabbai na ne. Sai baka sa abin da suka canja ba, ma tadri ma baddalu ba'dak, baddalu ba'dak, wani ghayyaru ba'dak, suka canja bayan ka. Sai annabi alaihi salatu wassalam, shi da yake neman ma mutane shafa'a, mutum ya sha giya, mutum ya yi zina, shi ke cewa ya Ubangiji a cece shi. Amma waɗanda suka canja addinin Annabi alaihi salatu wassalam suka kawo bid'a a ciki, ya ce suhqan suhqan liman baddala ba'di, tir a nesa da wanda canja mun addini na. Kun san wahalar da aka yi aka tabbatar da addini nan yau muke zaune akan shi? Kun san jinin da ya zuba?
Kun san wahalar da aka yi kawai kai daga don shaidanci kawai ka ce za ka canja wani abu, ka canja ko ka ƙara mishi ko ka rage mai. Addinin Musulunci bai son kwaskwarima, ka bar shi yadda yake. Saboda haka wannan firqatun najiya ita ce wanda take kan abun da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Sai ma ya ce wal muradu bi hadha al firaq, me yake nufi da wannan kungiyoyi? Ahlul bid'a, duk ƴaƴan bid'a, wato ma'abotan bid'a wa ahwa da son zuciya, kal khawarij wal qadariyya wal mu'tazila wal rafida. Ga sunan dai al khawarij, su khawarij matsalar su a siyasa take, matsalar su a siyasa tafi yawa, ko da ke suna da usul nasu, amma usul nasu in ba wurin kafirta ƙarya ba da wanda ya yi zunubi, babban zunubi, kafirta shi ma, mutum yana shan giya da kafiri ne, komai kafiri, a kashe shi, kashe da ƙin bin shugabanni, su fita su bijire wa shugabanni. Akwai bambancin bijire wa shugabanni da kuma miman shugaba wa'azi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam afdalul jihad, afdalul jihad shine kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. A'a, ba wai ka ce ba shugabanka ba ne, shugabanka ne, amma ka ga mai gaskiya, wannan daban, ba khuruj ba ne. Khawarij zai ɗauki makami ya ce ba ruwana da mulkin ka, mu ma muna da namu. Sai al-qadariyya, mu'tazila, ar-rawafid da sauransu. Wa aradu bil firqati al-wahida al-wahida, wannan ɗayan nan da aka ce za ta shiga shine Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a sai sun haɗu biyu, babu Ahlus sunna kaɗai, babu kuma jama'a, sai sunna ta haɗu da me? Da jama'a, su biyu suke. Saboda kai ton mutum ya ce ad'u ila sunna kuma ya rabe da jama'a, sun haɗu da jama'a. Daman a khawarij wurin jama'a ne suka fi matsala, sun cire kansu daga jama'a. Al-mu'tazila, Wa'il ibn Hajar da ya bi Hassan al-Basri, shi ma ya ji Hassan al-Basri yana fata wanda bai so, sai i'tazalahu, ya je ɓangare shi ya kafa nashi majalisi, ya fita daga jama'a. Saboda haka bai yiwa ana sunna kuma ana rabe. In ka ga an rabu to ba sunna ke yi ba, akwai wani abu ya shiga. Allah shirya da mu, Allah shirya da mu gaba ɗaya. To illa man to a bar shi ba ku haɗe take ku.
Bambancin ƙadariya, a bambancin majus da mushrik.
Majus su ne masu bauta wuta, mutanen Iran. Majus su ne masu bauta wuta, mutanen Iran. Wannan mushrik ana nufi duk wani wanda ba su ba, masu bauta wa saniya, masu bauta wa ko mutum ya ɗauki kabari yana bauta mishi, yana tabarruki da shi, shi ma mushriki ne. Allah shirya da mu. Eh, ina ji. Eh, haka. Eh, ya za mu yi dawa? Eh, ilimin suwa? Eh, fiqhu, fiqh. In za ka ibada ka ɗauke shi daga gare su. A'a, ba su zo da sababbin ilimi ba. Wato abin da yake shi ne, kwaikwayo da mutane ya kasu kashi kusan uku ma. Wa'yansu wajibi ne sai ka yi kwaikwayo da su. Kwaikwayo shine imalu qawlal ghair bila hujja. Mutum ne magana kawai bai ce maka ga hujja ba, kawai kai aiki da shi, shine taqlid. Wani dole ne sai ka yi taqlidin shi, dole. Wani kuma wancin kenan yajibu taqliduhu, wani kuma yajuzu taqliduhu, zaka iya yin taqlidancin shi, zaka iya, amma yajuzu ne. In kaga kaman ya karkace a fahimtar ka, to ba a tilasta ka bi shi ba. Wani kuma ya harum taqliduhu, haram ne kawai dan wale malam ya ce kawai ka bi shi, a'a, sai yana da hujja. Domin in malami zamanin na ya magana ya kawo hujja, to wannan ba taqlidi ba ne, hujja kake bi.
Amma magabata, bari mu baku misali. Qurra na Warsh, wani na tambayar Warsh, me yasa kake imala? Me yasa kullum ka tashi sabbi isma rabbikal a'la? Me yasa kake imala? Me yasa? Zaka tambaye shi? La, dan imam ne. Hafs zaka tambaye shi? Ba za ka tambaye shi ba. Malik in ya ce kaza, ba za ka tambaye shi ba. Bukhari kawai zai ce wa rajulun thiqa, wane wane mun yadda ingantaccen mutum ne. Sai ka tambaye Bukhari, ya kai ka sani ingantacce ne? La, taqalidin Bukhari kake yi, taqalidin Malik kake yi, taqalidin qura kake yi. Wannan yajibu, dole sai kai taqalidin su. Amma banda sufa ya juz, manya-manyan malamai, Ibn Qasim, manya-manyan malamai irin su Ibn Hajar, Ibn Taymiyyah, abun nan Ibn Qayyim al-Jawzi, wannan ya juzu taqliduhum, ya juz. To bayan su fa ya harum, haram mutum kawai dan ya ce magana ka ce wai shi kenan. La, sai ya zo da dalili. Saboda haka malaman bayan nan ba a taqalidin su. Taqlid shine kai aiki da maganar shi ba hujja. A'a, su wayancan na gaba ne kawai ake buƙatar hujja na farko, wayancan su ma dole ne ka bi su. Saboda haka masu yawanci wanda suke yantahiluna mazahib ahlul hadith su ne ke cewa ba ma son taqlid, ai taqlidi ya za mu yi mu cewa Malik ya ce a bi shi. To wanda bai kai Malik ba yayi magana kuma ka bi shi, wa a ce al-Hakim al-Mustadrak yayi magana kuma ka bi, wai shi magana yi ya ce wane ingantaccen mutum ne, kai kaga wanan ba ka sani ba. Shi yasa aka ce babu takalidanci kamar inganta hadisi, domin ka dogara akan mutane. Wallahi za ka ji wani lokaci kai ka san mutum, ka san shi sani, sai ka ji kuma suna magana su ce kai wannan mutumin bawan Allah ne, kai yana da kirki, amma kai ka san mugu ne, ko ba ka ba? Wato a wancan sai nuna musu kirki. Haka rijalin suka sai ka san wani ya ce la yuba'a bi filth, ba ko kawo ba a san shi, wani kuma zai ce kai thiqa ne, fita dukan juna akai. Allah kaɗai ya san sara'ir na mutane. Duk takalidanci ne. Ba inda ake takalidanci kamar inganta hadisi, babu shi wuri kamar shi. Ka bi mutum kawai idan yayi magana baka san mutum ba. To amma fiqh hadina Malik fiqh ne wanda aka ɗauko daga magabata, ba mu ga suna yi ba. Wal amru indana wa hadha ma adraktu an-nas alaihi. Wannan ba maganan taklidanci ba ne, maganan yadda ake yi ne. Yasa muke ce maku da Allah ku tsaya kan wannan mazhab. Wallahi mun yi hasarar shi, to shine muke shiga cikin irin wannan rudani. Allah ya shirya da mu. To illa man rahima rabbuk. A'a, shi kuma fiqhun nawazil shine wani abu ya faru wanda yake babu da. To damin shi kuma shi fiqhun nan kamar mota ce da ta zo, in ka buɗe boot sai ka ga spare tire ko, sai ka ga jack ko, sai ka ga spanner ko. Me amfanin spare tire nan? In taya ta fashe ka ɗauko ta ka yi amfani da spare ka gyara ko. To fiqihu haka ya zo, ga hukunce-hukunce shimfiɗe, sannan ya zo da spare tire shi, kuma ya zo da spanner shi da jack. Shine usulul fiqh, shine usulul fiqh. Saboda haka shi ma in wani abu ya faru sai ka ɗauko alatun usulul fiqh ka duba ala mazhab Malik ya hukuncin shi yake. Ba kai kai hukuncin ba, ka bi har yanzu mazhab Malik da wannan hukunci. Ba ban mu ba kawai, ba su ban mu ba kawai da hukunce hukunce, sun ka ba mu alatu na istinbadin nawazil, amma kuma ba su ba mu ba mu warware aikin su. Allah ya shirya da mu. Illa man rahima rabbuk. To duka wayannan sabanin da za a yi, Allah ya istisna'i, ya cire wayansu, shi ne istisna'i wanda Allah ya ba ya yi musu rahama, arada lahum alkhair, yana son su da alheri, fala yakhtalifuna fihi, su ba sa samun saɓani addini. Saboda haka kullum in kana son ka zama cikin masu nasara, ka ce ni ba ruwana da sabanin da ya faru bayan karni na uku, ni ina nan tare da salaf. In sun rabu a fiƙihu wanda ya zo mun zan yi, amma bayan su ba ruwana da rarraba mutane, domin su tabbas suna kan hanya. Wali zalika khalaqahum, ai dan ai saɓani ne ahlul ikhtilaf, dan su saɓani ne Allah ya halitta su. Wa ahlur rahma laha, haka nan kuma haka Allah ya halitta masu rahma, suna tare da juna, jama'a, kuma akan kalma ɗaya, akan ilimi ɗaya.
Haka Allah ya halitta. Allah wato tun azali ya halitta wayannan 'yan wuta ne, wayannan 'yan aljanna, wayannan 'yan saɓani ne, wayannan 'yan rahama ne da jinƙai. Haka Allah ya rubuta mutane. To kuma kai za ka duba ka gani, ka yi ƙoƙarin ka zama tare da mutane masu rahama. Kullum fatanka da masu rahama, kuma sauƙi ne za ka gane su. Ya sahabbanmu suke da tabi'ai da tabi'i tabi'i, ka biyan da suke yi, ka iyaka abin da za ka yi a cikin abin da suka yi, don ba za ka iya duka ba. Don Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku yi iyakan abin da za ku yi. Haka suke gaya mana, ku yi abin da za ku iya, kada ku ƙirƙiro wani abu. Allah ya ce nan watammat kalimatu rabbika, lalle kalmar Ubangiji ka ta cika. Wahiya me wannan kalmar da Allah ya ta cika? Ita ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce lalle zan cika jahannama, wutar jahannama, daga aljanu da mutane gaba ɗaya. Za a cika jahannama da mutane, ta cika, wato lalle tabbas wani bani bashar zai shiga wuta. Allah ya tsare mu. To kun san a cikin hadith da aka rawaita, annabi yake cewa la tazalu jahannama taqulu hal min mazid hatta yad'u rabbul izza fiha qadamahu. Wutan nan za a dinga tura mutane da aljannu a cika a cika, ba za ta ciku ba sai Ubangiji azza wa jal maɗaukaki mai izza sai ya sa kafar shi a cikin wuta, fa taqulu qat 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 wa izzatik, sannan za ta tsuke, sannan za ta ƙoshi, amma ba za ta ƙoshi da mutane ba. Halmi mazid. Nan wato ɗan adam dole ya ji tsoro, domin in Allah na so dukanmu bani adam gaba ɗaya zai kaɗa mu cikin wutan nan, kuma ba abin da za ka yi, sai rahama shi kawai zai cire ka. To me yasa kullum ba za ka inka kiyayewa ba ka zama a cikin ƙarƙashin rahama Ubangiji don ka samu nasara? A'a, abun bai dame ka ba. Addinin kama kana yi da son rai. In wani fa don son rai zai ce in wane dan wuta ne, to ni ma Allah ya sa ni wuta tare da shi. Wannan akwai jahili kamar wannan, ya san me wuta? Wuta fa aka ce mafi ƙarancin azaba a wutar jahannama shine wanda za a sa garwashi kasan kafan shi, amma kwakwalwar shi na tafasa. Mafi ƙarancin azaba, azaba ce la ya mutu fiha wa la yahya. Shi mutum ba ya yi rai ba, shi ba ya mutu ba, ya mutu ya taso haka nan ciki wannan rayuwa khalidina fiha. Mutum ya san me wuta? Ya sani? Wai ya ce wai shi dan takalidin mutane, wai in wani ɗan wuta ne a sa shi wuta tare da shi, wannan jahili wawa. Allah shirya da mu. To thumma aqaba fi sababi dhikr al-qisas. Yanzu Allah zai gaya mana cikin ayoyi sababin da ya kawo mana kissoshin al'ummomi wal umam al-madiya wanda suka gushe, ma'a rusulihim, tare da annabawansu, li'annahu tasliyatan lin-nabi, domin wannan wato saka wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sanyi, ya ji saukin ko da Quraysh sun kibin shi, liyatta'iza qaumuhu, domin mutane annabi su ma su ɗauki wa'azi, wa yakuna dhikra lahum, ya kuma abun tunatawa gare su, wa ahkaman fi dinihim, kuma hukunce hukunce addinin su, wa mu'amalatihim, da mu'amalar su. Faqal wa kullan.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
To wa kullan naqussu, wa kullan nusiba ko bi naqasin, yani naqussu laka kullan ko naqussu kullan, wa tanwinihi iwadan an al-mudaf ilayhi, ay wa kullu ma yahtaju lahu, duk abin da yake buƙata ko. Wa kullan naqussu alayka, to dukkan wayannan kisoshi da muka baka tun mutanen Nuh da aka halaka su da ruwa, mutanen Ad da aka halaka su da iska sassar, mutanen Thamud da aka yi musu tsawa, mutanen Lut Mu'tafikat, aka ɗauki garin nasu aka yi sama da shi, aka birkice shi, aka yi ƙasa gaba ɗaya da su da dabbobinsu, kowa sai da halaka. Shine Dead Sea yanzu. Sannan kuma mutanen Madiyana su ma ka musu tsawa, mutane na zaune gidansu, ga sunan gurfana cikin gida. Subhanallah. To wannan duka na qassu alaikum, na baka wannan labari min anba'i rusul, na labarin annabawa, ma badal min kullan ma nuthabbit bihi fu'adaka, abinda muke tabbatar da shi zuciyarka, qulubika sallallahu alaihi wasallam. Waja'aka fi hadhihi, to a cikin wannan ayoyin a Qur'ani gaskiya, alhaq, gaskiya ta zo maka. Kullu ma fil Qur'an haqqun, duk abin da ke cikin Qur'an gaskiya ne, komai gaskiya ne, kuma komai ala zahirihi illa bil qarina. Ku gane wani abu, in Qur'ani ya zo sake ba qarina, to ala zahirihi. In bai so kuma ka ɗauki zahirin zai zama ka da huwa allazi yatawaffakum bil laili, shi ke ɗaukan ranku da dare, bacci ne nan, domin wani da rana ke mutuwa. Kun gane? So Qur'ani gaskiya ne, iyakan gaskiya. Wa khussat hadhihi sura bizikri, an keɓance da ambaton haka maji alhaq, cewa ta zo da gaskiya, fiha tashrifan laha, domin a ƙara ma annabi, a ƙara ma wannan sura daraja. Wal haqq huwa thabit alladhi la yataghayyar, gaskiya ita ce wadda yake tabbatacciya, ba ta canjawa. Wa ta'rif fihi lil jins, an ce al haqq, ba ce haqqun ba, aw al ahad, dan jinsin ta ne, wato wannan jinsin gaskiya ne, ko kuwa al ahad, ahad an ce ahad wato an ambata ta wani wuri aka sake maimaita ta, ko abinda mutane suka sani. Wal murad bihi barahin dallati ala tauhid, wato duka dalilan da suke nuna burhan ya fi dalil. Burhan iyakan hujja kenan, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In an ce burhan iyakan hujja kenan. Addala wanda ke nuna ala tauhid, cewa Allah shi kaɗa ke bautawa, wal adl wan nubuwa, da adalci da kuma annabci. Wa ko wa'adaka ja'a bihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Kuma abin da ya zo cikin wannan bayan gaskiya akwai wa'azi. Kun ga yadda Allah yake halaka al'ummomin sun karyata annabawa. To akwai wa'azi, wato Allah zai iya halaka ku in kun ƙi bin wannan manzo. Wa zikira, kuma abin tunatarwa lil mu'minin, domin wanda ya musulunta shi, wanda ya musulunta ya mumini zai yinka tunawa ya ce, eh fa Allah ya halaka wani mutanen nan, ni ma sai in ƙara kiyayewa. Kaga ya zama mishi abin tunatarwa. Khasu bi dhikri lintifa'i, me aka ce zikra lil mu'minin ba zikra lil alamin ba? An keɓe mumunai lintifa'ihim biha, domin su suke samun wa'azi, su suke samun fa'ida daga wayannan ayoyi. Biha fil imani khilaf al kuffar, sabanin kafirai. Kafiri bai amfanin shi, saboda ka an ce wannan tunatarwa ne ga mumuni. Mumuni ka tuna yanda Allah ya da wayannan mutanen. To wa qul.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون.
To aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qul, ka gaya musu, ka koya mawa lil ladina la yu'minuna, wanda ba sa yin imani, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki a halin ku, a wurin ku, kowa ya aiki. Inna amilun, mu ma muna nan muna aiki ala halatina, tahdidul lahum, wannan tsoratarwa ne, ku yi, mu ma muna yi, lakum dinukum waliya din. Shine ai in ka kai musu da mutane kakka damu, ku ci gaba da aikin ku ba komai, ni ma zan ci gaba da nawa. Wantaziru inna muntazirun, kuma ku jira, mu ma muna jira. Kun ga yanzu mu za mu ga Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da aka sauka mishi da ayan nan, Quraish suna bauta wa gumaka, suna son yaƙin shi, suna ƙaryata shi. Shi kuma yana cewa ni daga gaskiya nake, daga Allah nake. Tun yana shi kadai da abokin shi Abubakar suka dinga yawo har Makka ta musu kunci, sai da suka yi hijira suka tafi Madina. To wantaziru inna muntazirun, mu mun gani ai waye rinjaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi rinjaya. Quraish din gashi ne yanzu Makka ta an buɗe ta lil alamin.
Ana ɗawafi, ana komai, ya ci nasara. To kamar yadda Allah ya ba annabin shi nasara a Quraysh, duk ayan da ke cikin nan ka sani fa, in ka jira za ka gani gaskiya ne. Kamar yadda Allah ya nuna mana gaskiya annabi, to haka duk abin da ke ciki gaskiya ne. Lalle abin da ke ciki gaskiya ne, zai zo ya faru. Saboda haka in baka yadda ba, ci gaba da abin da kake yi, za ka gani. Shi yasa aka ce wa qul lahum aidan intaziru aqibata amrikum, ku ga tsaya ku ga ƙarshen al'amarin su. Alhamdulillah, da yawan su sun musulunta Quraysh, banda wanda aka kashe a Badar da Uhud, da aka zo amul fath, inna fatahna laka fathan mubina, ko idza jaa nasrullahi wal fath, suka musulunta. Izhabu wa antum tulaqa, ku tafi. Annabi ya sake su, an yafe musu. Shi yasa yafiya take da kyau. Ya lait a yafe ma wayannan mayaƙan su tuba. Intaziru ko walillahi ghaibu samawati.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
To walillahi ghaibu samawati wal ard, walillahi zuwa ga Allah ne fa ghaibu, wato ilimin gaibun sammai da cikin ƙasa, ai ilmu ma ghaba fihi ma, duk abin da yake fako ba ma ganin shi cikin sammai da ƙasa yana wurin Allah. Wa ilaihi yurja'un, bina'in lil maf'ul ko wato yuraddu, zuwa gare shi ake mayar da abubuwa. Wa quri'a lil fa'il ay ya'udu al amr, al'amari yana komawa zuwa gare shi kullahu, dukan shi. Fayantaqimu mimman asa, al'amura gaba ɗaya za su koma wurin Allah, Allah ya rama akan wanda ya saba mishi. Saboda haka fa'buduhu, ka bauta wa Allah wahdahu shi kaɗai, wa tawakka alaihi, kuma in kana bauta mishi ka dogara akan shi, thiq bihi, ka samu thiqa, ka samu yadda da Ubangijinka, fa innahu kafi ka, ya ishe ka, ka dogara da shi. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, kuma Allah bai kasance ya shagala, ghafil wato ya shagala, bai kula, a'a, amma ta'malun, da abin da kuke, duk abin da kuke yi Allah na kula da shi kuma zai yi hisabi akan shi. Kai magana ce kawai take fita a bakinka, Allah na kula da ita. Wala yulqi laha bal, kai baka sa ma abu a kana magana kawai tana fita a bakinka, amma shi Allah wurin shi azim. Saboda haka duk abin da kuke Allah na kula da shi. Wa inna ma yu'akhirukum, Allah na muku jinkiri ne liwaqtikum, lokacin ku zai zo. Wa fi qira'atin muthanna at-tahtiyatu hakaza takhtim al-aya, haka dai aya ta zo ƙarshe, allati bada'at bit-tauhid fil ibada, ta fara da tauhid a ibada, wa tauba wal inabatu war raj'a ila Allah, da kuma tuba da inaba war raj'a duk ma'ana ɗaya, koma zuwa ga Allah fi nihaya ƙarshe. Bi misli ma ba'a, kamar yadda dai aya ta fara haka ta kare, bihi min ibadatillah, na cewa bauta wa Allah shi kadai, wahdahu wa tawajjuh ilayhi, a fuskanci Allah komai za a yi wahdahu, war raj'a fi nihayatil mataf, sannan kuma duk bayan zagaye zagaye da kewaye kewaye shine mataf, a dawo Allah. Wa zalika ba'da tul tatwaf, bayan da kewaye kewaye da wafi nan da kaje nan fil afaq, kashi an shigar da mu maganan sunu, an shigar da mu maganan abubuwa, wa aghwarin nufus, da kuma can can cikin kogon wato zukata, wa tuwa'il qurun, da kuma abin da shekaru yanayi zamani ta kunsa. An baka labarin annabawa, karni kaza ya faru, an yi tufan, karni kaza an aska musu iska, karni kaza. Duk wannan abubuwan nan fa don ku zama kuna da ilimin cewa fa Allah na iya yin komai, kuma ƙarshen al'amari zuwa ga Allah ne, shi zai ba da sakamako, ko alheri in kai alheri, ko kuma intiqam, Allah ya rama don ka saba mishi bayan ya rayar da kai, ya baka hankali, ya aiko ma manzo, ya nuna ma ayoyi, ya taimake ka, wai duk da haka wai kai baka san shi ba. Subhanallah. Wa faqara Allah ila al'amal bima fiha bi mannihi wa karamihi. Saboda haka annan addu'a ce malai, Allah ya ba mu dacewa da mai aiki da abin da ke cikin wannan sura, bi mannihi, domin wata kyauta ta Allah da kuma karamcin shi. Ƙarshen sura kenan. To kafin mu je, abinda za mu yi itibari a nan, Domin mutanen Nuh an halaka su don suna bauta gumaka. Mutane suna tsammani wai suna bauta gumaka, mutum ya sassaka gunki a ji. A'a, mutane ne salihai suka rayu a cikinsu, da suka mutu sai aka ce bari a sassaka gunki domin yin tunatar da mu wa'annan mutanen. Saboda haka shi wana gumakan wato misali ne na mutumin da suke bautawa, kuma suna bautawa gumakan nan ne don su kusantar da su zuwa ga Allah. Yau duk abin da ka saka tsakaninka da Allah, ko waye ko menene ka sa tsakaninka da Allah, wai shi zai kusantar da kai zuwa ga Allah, ka ɗauki wannan abin gunki. Domin Allah babu tsakanin shi da bawan shi wani. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Ba tsakanin Allah da bayan shi wani. Ka nufi Ubangiji ka kai tsaye, duk abin da kake buƙata kai tsaye. Wai in kana ji, a to ai na yi zunubi, na yi zunubi, wallahi ka bar zunubin nan. In ka bar zunubin nan, Allah ya fi farin ciki da kai akan kai ma farin ciki da Ubangiji. Domin mutum ya tuba, Allah na farin ciki da shi, kuma in yi farin ciki da kai, kai roƙo zai karɓa. Duk zunubin da kake yi, ka ce Allahumma astaghfiruka wa atubu ilayk, shikenan kai addu'a ka. Saboda haka mutanen Nuh, Ad wa Thamud, matsalar su bautawa gumaka. Sai muka zo qaumu Lut, matsalar su alfasha a cikin ƙasa, aliwaɗi da abin da ya kama da shi. In kana so ka tsira da rayuwarka, duk abin da aka ce alfasha ne, wala taqrabu az-zina, kar ku kusanci zina, abin da zai jawo zina kar ku kusanci. Ka tsira da duk abin da yake zina shine sa abin nan. Kuma kun sani ba farji, farji shi ke tabbatar da zina, amma ido, ji, hannu, tafiya duk suna zina, amma farji shi ke tabbatar da ita. Ma'ana sauran in an yi aikin alheri suka za su iya goge su, amma zina sai da haddi. Amma wanda Allah ya jarabe shi da zina kuma ba a kama shi ba, to ya suturta kanshi, kada ya zo ya bayyana kanshi. Domin duk lokacin da mutane suka fara bayyana zina kuma suna kawa da ita, to Allah zai fitar musu da cutar da ba a santa ba. Kuma kun ga ciwon AIDS. Saboda haka mu kula yadda Allah ya halaka qaumu Lut da alfasha, mu ma mu ga mun tsirar da alfasha daga cikin al'amarin mu. Su kuma ashabu Madiyana wanda aka koya mana a suran nan, su mutane ne masu tauye ma'auni da sikeli, suna cutar mutane a kasuwa, a kasuwanci. Saboda haka 'yan kasuwa, kuna ganin kamar ɗaiɗaikunku in wani ya laifi, wai bai laifin 'yan kasuwa yakan shafi al'umma gaba ɗaya, domin al'umma ne aka halaka ta da tsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in kuma lokacin da mutane 'yan kasuwa suke barna irin wannan barna, to za a zo a yi fari, ruwa bai saukowa, a yi ta yunwa. Sannan kuma Allah zai kawo shugabanni su dinga gallaza ma mutane. Musibar daga ina ta zo? Daga kasuwa ta zo. 'Yan kasuwa, ku ji wannan, ku ba alfasha da munkar a cikin kasuwanninku. In lokacin sallah ya ku kulle, kowa ya ji sallah. Kada kwaɗayin wannan abu, kwaɗayin kuɗi ya sa ba kwa zuwa sallah. Har da ran Juma'a wai sai a ce mu rabu, wannan masallaci suna yin ƙarfe 1, wannan masallaci suna ƙarfe 2:30, to kai ka tsaya, in na dawo kai ka je. Subhanallah. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharu al-bay' wa dharu al-bay'. Da an kira idza nudiya daga zawal, ba a sallan Juma'a sai bayan zawali. Saboda kiran farko da za a yi bayan zawali na kiran Juma'a haram a yi ciniki. Kulle kantin nan, yaranka da su duk ku tafi sallah. To amma ya haka Ana kiran sallah, ana sallan juma'a, kantunan muna buɗe, to ya Allah ba zai azabta mu ba? Ba mu ɗauki kiran Allah wani abu ba. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilayha wa tarakuka me qa'iman. Ba mu damu da zikirin Allah ba, mu damu da sallah ba a kasuwanni, ko ba haka kasuwanni mu suke ba? To daga kasuwan nan fa musiba ke tasowa. Saboda haka mutanen kasuwa, don Allah ku ji tsoron Allah, ku san haƙƙin Allah, ku san me ya dace, me bai dace ba a cikin cinikinku. Ku bar gish. Man gashana fa laysa minna. Gish shine ka sa wani abu gurɓatacce. Kuma jahala, akwai gaban. Gaban shine kun ga wawa ya shigo, ku ce bari a damfari, bari a dake shi. Mutum ya wai ko da mutum na da digiri amma bai san kan abu ba, a ba shi ruwa, a buga shi. Wallahi kun gani, kuna ta buga mutane, gashi Allah ya kawo mana masu buga mu gaba ɗaya.
Ga wata mata ta ba da turmi biyu.
To ga wata mata, ga wata marayu da wa?
Marayu turmi biyu.
Na marayu, na marayu fa. Ok, to wa, to ai ko group ɗin. Ka kulle. Ai baka ga akwai wata mata da ta musulunta don irin kulle wannan. Ta ce lalle a duniya ba masu bauta wa Allah sai wayannan mutanen. So biyar ya kulle kanti ya je ya sallah, wato Allah ya fi mishi akan dukiyar shi. Sai ta musulunta. Saboda haka kana kasuwa kuma kana da'awa in ka riƙe addinin musulunci. In kun ga tabarruj, mace ta zo ga ta nan ba hijab, kai ɗin nan kana mai kantin nan ka ce, "Hajiya, ki ji tsoron Allah, ki sa hijabin ki." Ku yinka wa'azi, mutum ya zo ka mai wa'azi, kuma fakiri ya zo ka taimaka mishi. Cire wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya kawo mana sauƙin haihawan abubuwa, ya kawo mana sauƙi da amana da aminci a cikin ƙasarmu.
Amin.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A nasiha meɗen dow wa'inki hakkunde ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma'ana sulhu hakkunde aduni. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Innamal mu'minuna akhwatun", nuɗɗinɓe en bandiraaɓe hakkunde maɓɓe. "Fa aslihu", mo'ine, "bayna akhawaykum", hakkunde bandiraaku mooɗon. "Wattaqullaha", kule Allah laamiiɗo ceniiɗo, "la'allakum turhamun", ko on keɓay rahama makko nyande jaango. Wa qala aidan: "La khayra fi kasirin min najwahum illa man amara bis sadaqati aw ma'rufin aw islahin bayna nnasi." Allah laamiiɗo waɗa hayru nder ɗuɗɗum dow jooɗorde maɓɓe, sey jooɗorde in umri e caafu ko ko shari'a andi ko mo'inki hakkunde ummaatoore Annabi Muhammad. Sey Allah laamiiɗo wi: "Wa man yaf'al zalika ibtigha'a maradatillahi", ko moye huɗe kuuje gin ɗaɓɓutuki mbarjaari ceniiɗo, "fa sawfa nu'tihi ajran aziman", e sese min dokkay mo mbarjaari mawndi. Qala Ibnu Shihab, ɓiɗɗo Shihab wi: "Walam asma'a yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu nnasu kadhibun illa fi salasin: al-harbu wal islahu bayna nnasi wal hadisu rajuli imra'atahu wa hadisul mar'ati zawjatahu." Rawahu Muslim. Ɓiɗɗo Shihab wi, mi nana ceniiɗo e ɗon waɗa cal dow goɗɗum daga ko aduna mbi'ata ɗum fewre hakkunde maɓɓe sey nder tatum. Neɗɗo fewa dow konu gin heɓa galaba dow ɓe honata e maɓɓe. Wal islah bayna nnasi, mo'inki hakkunde aduni. A andi wa goɗɗo e goɗɗo ɓe ɗo hon ɓe meddata ɓe kaɓi, pewa ngam pottitina hakkunde maɓɓe, nden ɗum fewre a wala aybe nder mayre.
Wa hadisu rajuli imra'atahu, nonnon gorko fewana debbo muɗum. O soodoyi limcire 1000, to debbo makko ƴami mo, o wi'a o soodoyi nde 2000, ngam o welnana mo ɓernde. Nonnon wal hadisul mar'ati zawjaha, nonnon debbo fewana gorko muɗum ngam ɓe njooɗo jam. Wa an Abi Darda'in qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was sadaqati was salati was sadaqati? Sey en heɓoy hadisire daga Abu Darda, o wi Lilaaɗo wi, cin mi hokkata on habaru dow ko ɓuri mbarjaari suumay, ko ɓuri mbarjaari julde, ko ɓuri mbarjaari sadaka? Qaalu, sey ɓe mbi, bala, emin ɗon ngiɗi. Qala, sey o wi, islahu zatil bayni, moƴƴinon hakkunde moɗon. To woɓɓe ɗon kaɓa, jon moƴƴino hakkunde maɓɓe, bano modibbo meɗen nde en noddi mo ton, ardiɗo leydi nden no ton noddi mo ngam ɓe ngaɗa sulhu hakkunde makko, o waɗa sulhu hakkunde makko e goɗɗo bandirawo makko, ko nda nena o julɗo. Wa fasadu zatil bayni khaliqatun, wonnuki hakkunde ummatore en fembojum. Na ɗum fembay wayleɓe hoore ba, a ɗum femba diina. Allah laamiɗo henda en ko fembanta en diina. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmizi min hadisi Abi Muawiyata qala, qala Tirmizi hasanun sahihun. Nde hadisere nde wonde sosai. Wa an Anas anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala li Abi Ayyuba, ala adullukum ala tijaratin? O wi on giɗa mi holla on goɗɗum coggu, ɓurɗum ko ɗume coggu to suudu duniya? Qala bala, sey ɓe mbi'i min on giɗi. Qala, sey o wi, tas'a fi sulhi bayna nasi, ngaɗa yaadu woɗɗundu ngam moƴƴina hakkunde aduna haɓoɓe, ko hakkunde bandirawo e bandirawo, ko hakkunde debbo e gorko, ko hakkunde higo e higo, e ɓe ɗon kaɓda ɓe meddata. O rarata, o rarata, o ɗa njaha moƴƴina hakkunde maɓɓe. Iza tafasadu, to ɓe bonnidiri hakkunde maɓɓe, wa tuqarabu baynahum iza taba'adu, ɓattindiraaɓe to ɓe ngoɗɗindiri. Ɓe ngoɗɗindiri, ɓe komnirta, wala goɗɗo komnayɗo goɗɗo. Sey njaha moƴƴina hakkunde maɓɓe, sey ɓe ngarta ɓe ɗon komnira hakkunde maɓɓe. Sey hadi ayare nde yeeso Allah laamiɗo wi, "Wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin." Jawɗe yaago kuuje ɗe ngatton, Allah laamiɗo yafano on aljanna jajeral majjum bano jajeral dow e leydi, kuma en waɗi ɗum ngam hulooɓe Allah. Allah laamiɗo waɗa en nder hulooɓe makko. Allazina yunfiquna fi sarra'i, kamɓe nyamnata jawdi maɓɓe nder cal, waddarra'i, non nder saɗirma, wal kazimina al gayza, moɗooɓe e mone, wal afina, yafotoɓe, anin nasi, dow aduni, wallahu yuhibbul muhsinina, Allah e ɗo yiɗi moƴƴinooɓe. Allah laamiɗo waɗa en nder moƴƴinooɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum salam wa rahmatullah. A rabin minti ya rage. Gobe. Rabin minti. Zauna. Sai addu'a rabin minti. Sai gobe.
صلوا على النبي الكريم.
Amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Amin.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin.